الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da dawowa daga hutu da muka je na wannan daura cikin wannan littafi al-ahadithul mushkila al-warida fi tafsir al-Qur'an al-Karim a nan garin Tawa, a masallacin Sheikh Malam Yusuf Sidi da yake unguwar Tudun Moreko. Eh, ka azo ban faɗi daidai ba, ina yi kuskure a gyara mi. To madalla. Suratul Baqara, aya ta 102, 102 ne ko? Yawwa, shafi na 737 da kuma 537 da 500 zuwa 547. Ka gani? To. 537. Yawwa. Ƙissa ta Haruta da Maruta. Haka ne? Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. To, wannan aya akwai bayanai da take buƙata. Ina kira zuwa ga ɗaliban ilmi cewa kawai ka ɗauko larabci, gundarin larabci, ka fassara nassi da shi, za ka afka cikin matsala mai yawa. A'a, yaren larabci yana da matsayin shi, wasila ce ta gane nassi, amma dole sai kana hankalta ma abin da malamai suka faɗa. Kafin in yi bayani ƙarƙashin wannan aya, akwai wani ilimi sunansa ilmul munasabat. Wani tana yiwa ya taɓa jin shi, wani kuma bai ma san da akwai wannan ilimin ba. Shi ilmul munasabat ilimi ne wanda yake koya maka ka san alaƙa tsakanin ayar da ta gabata da wadda ta zo, ayar da ta wuce da wadda ta zo bayan ta, me ya alaƙa tsakanin su? Da ya ka samu wani ya tsaya ya wannan tunani. Akwai wani malami na ƙasar Tunus, Ibn Ashur ake kiran shi, Muhammad Tahir Ibn Ashur. Yana da tafsiri at-Tahrir wa Tanwir, wanda tafsirinsa ya gina shi ne akan balaga ta Alƙur'ani, domin ilimin balaga shi yake kula da tsarin jerin ayoyin Alƙur'ani. Muna ji da kyau? To galibi in kana komawa cikin tafsirin shi zaka ga alaka tsakanin aya da aya, don ya kula da wannan ɓangare ƙwarai da gaske. Akwai wani malami ya gabace shi littafi a cikin wannan, shine Imamul Biqa'i, da ya littafi Nuzamud Durar fi Tanasubi bainal Ayati was Suwar. Kuma wannan ilimin akwai wani malami a ƙasar Saudiya ana kiransa Al-Sheikh Al-Doktor Umar Salim Bazmul, ya yi littafi kan faɗar ƙa'idodin da za a bi don ka gane wannan ilimin. Muna ji da kyau? To shi ilmul munasabat kala-kala ne. Imamu Suyuti a cikin Littafinsa Tanasuqud Durar ya kawo nau'uka na ilmul munasabat, ilmul munasaba sun kai kusan 10 wani abu, amma ba son da kai mu yi karatu kansu ba, ko ba haka ba? Amma abin da ke so in ja hankalinmu, munasaba tsakanin aya da aya da munasaba tsakanin sura da sura. Shi Ibnu Ashur ya yarda akwai munasaba tsakanin aya da aya, amma bai yadda ba akwai munasaba tsakanin sura da sura. Yace saboda kowace sura tana ɗauke da sakonta na musamman na daban, ya ce don haka shi bai ganin akwai munasaba tsakanin su. Amma Imamu Suyuti shi har yayi littafi a cikin wannan. To raddin da malamai suka yi, aka zaɓi ra'ayin Imamu Suyuti ya fi na Ibnu Ashur. Don mi? Ba don wani dalili, ba don wani abu, saboda dalili. Allah ce tilka ayatul kitabil Hakim. Shi alqur'ani littafi ne wanda yake da hikima. In an ce hikima shine wad'u shay'i fi mawdi'ihi, ka aza abu a inda ya dace. Kenan kowace sura da aka aza, an aza ta ne daidai inda ta dace, to kenan akwai munasaba. Mun ji wannan da kyau. Allah ya taimake ni, wannan littafi na Imam Suyuti Tanasuqud Durar, an gane ko, sai da ni yi karatunsa a cikin WhatsApp aka yi ɗauka kuma an ɗora shi, yana nan saman intanet tun daga Bakar Hannasi. Bayan shi Imamu Suyuti sai wani littafi, shi ko sai sanya masa suna Marasidul Matali' fi Tanasubi Bainal Maqati'i wal Matali'. Ya nuna maka duk surorin Qur'ani farkonsu da ƙarshensu yana da alaƙa. In tabe wancan yana bayani ne alaƙa tsakanin dacewa tsakanin sura da sura, wannan kuma yana magana ne dacewa tsakanin farkon sura da ƙarshen sura. Mun ji wannan da kyau. Zan ba da misali ɗaya, saboda in ana bayani ba a ba da misali akwai matsala ko babu? Suratul Baqara da mi ta buɗe? Zalikal kitabu la raiba fi. Ta buɗe da bayanin Alqur'ani, sannan ta bayanin mi? Masu imani, alladhina yu'minuna bil ghaibi, ko wanda suka yi imani da gaibi. Imamu Suyuti ya ce to da abin da ta buɗe ita Suratul Baqara da shi ta ƙari, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Mun ji wannan da kyau. To kenan yanzu shi wannan ilmul munasaba tsakanin aya da aya shi na ya jayo mu sai mun yi wannan bayani sannan mu shiga. Wattaba'u, alwawu nan wawul atfi ce, yana nuna akwai abin da ya gabata. To menene alaka tsakanin wannan ayar da ayar da ta gabace ta? Ko haka kawai an ka ce wattaba'u ma tatul shayatinu ala mulki Sulaiman? Shi yasa kaga in larabci zaka ɗauka kawai wani in ka ce mai ilmin wasan ce kai ka tabbatun wannan hayaniya, wattaba'u Allah ce sun bi, ba shi kenan ba. To irin wannan ya cuta muna saboda mu ba larabawa ba ne, akwai wasu abubuwa na ilimi in ba ka karanta ilimin larabci ba ba ka iya sanin akwai su. Ayar da ta gabaci wannan ita ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Lokacin da manzo ya zo musu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana gaskata abin da ke tare da su, su Yahudawa. Allah ce nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, wata jama'a daga cikin Ahlul kitabi sun watsar da littafin Allah wara'a zuhurihim, ta bayan bayan su, ka annahum la ya'lamun, kan busan magana Allah bace. Sai ce mi? Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Munasaba sai suka bi abin da shaydanu suke faɗa akan mulkin Annabi Sulaiman. Kadiba cikin tafsiri na Sa'adi, kadiba cikin tafsiri na At-Tahrir wa Tanwir Ibn Ashur, nan munasaba ne baina diddaini, da wahayi da tsafi kishoyin juna ne. Tunda suka bar wahayi sai suka bi tsafi. Dan a nuna maka da tsafi da wahayi ba su haɗuwa. Kun san munan Nijar akwai wata ƙarya aka cewa mallan boka, mallan boka.
Mallan kuma boka. Kaga mallan tauhidi kenan, boka kuma mi shirka, kuma mallan boka a kahiri dai. Tunda ba yiwa su haɗu. Wannan yassa da yawa waɗansu su zo su karɓi kalmar shahada kuma su aje kayan gida can ɗakinsu. To Imamu Sa'adi a nan sai ya ce dalilin da yasa Allah ya kawo sun kabi, ya ce wannan ita ce ƙa'ida ta Allah. Idan aka baka gaskiya kake aiki da ita, to dole za ka ji ne ka yi aikin da ba na gaskiya ba. Da ka bar wahayi to za ka shiga ɓata. Fama za ba da alhaƙi illa dhalal. Idan baka taimaka ma babanka ba, to wallahi za ka taimaka ma baban wani. In baka taimaka ma mamakka ba, za ka ba Mamman wani ko Mamman wata. Tunda da matakka da budurwarka wanda kake son ka aura, wallahi uwayensu suna amsa kuɗi gare ka jikka 500, babanka da mamanka ba su amshi jikka 5 gare ka ba. Da haka kai hattara. A mu wada muku za mu yi, kuma babu wanda aka kamin labarin shi, karatu ne yanzu. In baka taimaka ma malamai ba, za ka taimaka ma makiɗa da bokayi. In baka ba matakka ba, za ka ba karuwa. Ba yadda za a yi ka ce ka tsere ma wannan. Kun ga munasaba ta yi aiki a nan ko ba ta yi ba? Tau. Sai Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, sai suka bi abin da shaydanu suke faɗa akan mulkin Annabi Sulaiman. Tatlu asalin shi karantawa ne, amma da an ka ce ala sai ya koma ma'ana taqawwala. Kenan tatlu ya ɗauki ma'ana tadmin ake kira shi da larabci, kumsan ma'anar wani abu. Kenan wattaba'u ma tataqawwaluhu ash-shayatin ala mulki Sulaiman, suka bi abin da shaydanu suke faɗa akan mulkin Annabi Sulaiman. Sai Allah ce wa ma kafara Sulaiman. Malamai suka ce maimakon a ce wa ma sahara Sulaiman, sai an ka ce wa ma kafara Sulaiman, saboda sun ce Annabi Sulaiman alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa atammu taslim dan sihiri ne, bokanci ne yake yi da wannan yan mulki mutane. To sai Allah ce wa ma kafara Sulaiman, dan a nuna maka mai sihiri kafiri ne. Sai Allah ce walakinna shayatin kafaru, shedannu su ne suka kafirta. Sai Allah ce yu'allimuna an-nasa sihr, suna koya ma mutane ne sihiri. Ashe koyar da sihiri matsayin shi kafirci. To idan wanda ya koya ya zan kafiri, wanda aka koya masa ya zan kafiri. Sai Allah ya ce wa ma unzila alal malakaini. Nan na iskali yake. Ma munan kusan in muna karatu, ɗalibin ilimi bai son a tsaya a fayyace mai karatu. Ita ma cikin larabci ba guda bace. Akwai ma nafiya, ka ce ma qara'tu, ban karanta ba, ko ba ka ba? Akwai ma mausuliya. In an ce mata mausuliya shine ka cire ta ka sa allazi. Ra'aitu ma fa'altahu, ay ra'aitu allazi fa'altahu. Sannan akwai ma istifhamiyya, ma biyadika, me yake a hannunka. Sannan akwai ma masdariya, ra'aitu ma qumta. Kaga wani sai ce wannan larabci ba larabci ba ne, sai a ce a'a, da ma da qumta masdariya ce, asalin shi ra'aitu qiyamaka ne. Sannan akwai ma ta'ajjubiya, ina take? Kawo ta mu gani. Akwai ma masdariya zarfiyya, wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, ay muddata hayati. Sannan kuma akwai ma To shi yasa ƴan uwa, da yawa daga cikin rikicin da muke cikin shi ba mu tsaya muka karatu mai kyau ba ne. Saboda yana da kyau a tsaya a tantance abin da aka likici kan shi, shin an gane shi ko ba a gane ba. Akwai ma sila litta akidi, ma ce wanda za a ƙara ta ba ta da wani abu don ƙarfafa na dai an ka kawo ta. Inda Allah ya ce qala amma qalilin la yusbihunna nadimina. Da ka ce an qalilin la yusbihunna nadimina da amma qalilin la yusbihunna nadimina duk ma'anar su ɗaya, amma an ƙara ma ɗin saboda ta yi ta'akidin ƙaramcin lokacin. Sannan akwai ma mun gani? To shi yasa lokacin da kake rigimar karatu, in ka shigo cikin waɗanda suka yi karatu sai a ce to bambanta muna ka ba mu hujja, daga nan kai an yi disqualifiyanka. Akwai ma kafiya makfufa. Kafiya makfufa ita ce wadda take zakuwa tare da inna ma. Kaga yanzu sai in ce inna Allaha wahid, ko ba ka ba ne? Abin Allah makaɗaici shi ke bai da abokin tarayya. To amma cikin makarci Allah ce innamallahu ilahun wahid. Wannan ma din ƙara ta ne an kai bayan mi, bayan inna, sai ta hana ta aiki, domin sunan da ya zo bayan inna ya kamata ya ɗauki mi, ya ɗauki fata, inna Allah ghafurur rahim. To kafiyatun ce makfufatun, sai ta zo ta shiga ta mai da sunan da ya zo bayan inna ya kuma mutada. To yanzu ana karatu ba a tantance haka ba, da ni za a tattauna? To wannan yana daga cikin abin da ke jan hankalin 'yan uwanmu ɗalibai. A ilimi muna baya, sai mun tsaya mun gane karatu da kyau. Gaugawa kutsa ma matsalolin da baka sani ba zai kai ka kai kuskuren da ko ka gane kuskuren shedan ba zai yadda ka dawo ba. Tunda internet tana nan, WhatsApp yana nan, radio na nan, an gane ko? Shikenan an ce kowa shi na da izinin yin abin da ya ga dama, sai ka zo ka buɗa ka ce ana ran ja aya. To in ya ja aya, in ma nan duniya ba maka hukunci ba, kana tunanin in ka ta gaban Allah kuma Allah ba zai tambaye ka ba? To a gurguje, waggama cikin waɗanga mama ɗin malamai sun ka ce ana kiranta ma nafiya. Waɗansu malamai sun ka ce ma mausuliya ce. To kaga daga nan karatu yayi ya bambanta. To in baka san mausuliya ba, baka san kuma nafiya ba, baka san bambanci tsakankanin su ba, kenan ba za ka san dalilin da yasa malamai suka yi sabanin tafsiri a wannan wurin ba. Waɗanda sun ka ce ma nafiya ce, sun ka ce wa ma unzila alal malakaini, kenan ba a saukar da wani abu ba ga waɗansu mala'iku bi Babila, a can garin Babila. Wagga ba'un sunanta zarfiya, ka riƙe da kyau, sunanta zarfiya. Walaƙad nasarakumullahu bi Badrin, a can Badar. Haruta wa Maruta, kenan waɗannan mala'iku guda biyu ba a saukar da komi gare su ba, ƙarya ce ake yi, waɗansu na suka zauna suka ƙirƙira an saukar da sihiri ga mala'iku guda biyu. Sai Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin, bus taɓa koya ma kowa komi ba, hatta ya kula inna ma nahnu fitna, balantana ma su ce mai mu fitina ne, fala takfur, kada ka kafirta. To kaga da wannan ne waɗansu sun kaci ma nafiya ce, mala'iku ba sa sabo, don haka ma nafiya ce, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, ko ba haka nan ba ne? Shikenan sun kace ba a saukar ba, ƙarya ce ake ma mala'iku. Kaga daga nan ka tahi. Waɗansu malamai suka ce wagga ma ɗin mausuliya ce. To da sun ka ce mausuliya, mun ka ce in ma mausuliya ce ya ake yi, za a kaddara mi allazi. Kenan sai sun ka ce asalin magana wa ma unzila alal malakaini wallazi unzila. To shi allazin nan tunda mun ce ma ce mausuliya atafina, tunda in mun ce ma nafiya ce to ba atafi ba ne, ya zan isti'nafi. Amma in mun ka ce wawun ɗin nan atafina, to atafina akan mi? Sai wasu malamai suka ce wattaba'u ma tatlu shayatinu, an gane ko, Wa ma tatlu ala ma unzila ala al malakaini, sai suka bi abin da an ka saukar ma mala'iku. Kenan wannan ya nuna mala'iku an saukar da su tare da sihiri. Waɗansu malamai suka ce a'a, ita wannan ma mausuliya ce, amma ma'atufi na akan as-sihra, yu'allimuna an-nasa as-sihra wallazi unzila 'ala al-malakaini, suna koya ma mutane sihiri kuma suna koya musu abin da aka saukar ga mala'iku guda biyu. Waɗansu malamai suka ce to mu mun ji ma mausuliya ce, amma malakaini ƙira'a ce mi mutawatira. Suka ce amma su abin da suka ɗauka wallazi unzila alal malikaini, ba malakai ne ba, domin malak shine mala'iki, malik sarki. Sun ka ce to wa ma unzila alal malikaini, da abin da an ka saukar ga masu mulki guda biyu. Kenan sai zamanto waɗannan mutane ba mi ba ne, ba mala'iku ba ne, wasu sarakai ne guda biyu. To inda matsala take, in mun ce sarakai ne ba mu da wata matsala, in mun ce ma nafiya ce ba mu da matsala. To amma in mun ka ce ma mausuliya ce kuma muka ce malakai ne mala'iku ake nufi, to wannan ya nuna an saukar da sihiri tare da mala'iku. Wallazi unzila alal malakaini bi Babil Haruta wa Marut. To da nan ne karatun mu zai tashi. Kenan sai zaman to kamar Qur'ani ya bayyana mi an saukar da sihiri ga mi, ga mala'iku. To ga aya kuma ta ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna. To sai aka samu wani hadisi, in ka diba nan safha ta 538, ga wani zikrul hadithil mushkili alwarid fi tafsir al-aya. Sai an ka samu wani hadisi wanda ya zo daga Abdullahi Ibn Umar annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul inna adama sallallahu alaihi wasallam lamma ahbatahu Allah ta'ala ila al-ardi qalat al-mala'ika. Wannan hadisi yana da tsawo, ba kawo shi za mu yi ba, amma a cikin wannan hadisin sai aka zo mi, sai aka zo kissa Haruta da Maruta. Ina ne an ka faɗi wannan? Gashi nan diba, qala Allah ta'ala lil mala'ikati, safha ta 538, halummu malakaini minal mala'ika, ku kawo mala'iku biyu daga cikin mala'iku, hatta yuhbata bihima ila al-ardi, a saukar da su ƙasa, fananzura kaifa ya'malani, sai mu ga me za su aikata. Qalu rabbuna rabbana, sun kace ya Ubangijinmu, Haruta wa Marut, a kawo Haruta da Marut. Fa uhbita ila al-ardi, sai an ka saukar da su a ƙasa, wa muthilat lahum az-zahra, sai an ka sifanta musu Zahra, sunan wata mace ne, shi na Bahaushe ya ce ya sace ya ce Zara. Tau imra'atan min ahsanil bashar, ita Zara ta koma mace mafi kyau daga cikin matan duniya, ana nufin kenan tauraruwa ce. Faja'atuhuma, sai ta zo musu ko fasa'alaha nafsaha, da ta zo wajen sai sun ka nemi su yi lalata da ita. Faqalat, sai ta ce la wallahi, ba zan yi ba, hatta takallama bi hadhihi al-kalima, sai kun yi magana da wannan kalima min al-ishraki, ta shirka. Faqala, suka ce wallahi la nushriku billahi abadan, ba za mu shirka da Allah ba. Fa dhahabat, sai ta tafi, anhuma, tabbar su. Thumma raja'at bi sabiyyin, tadzo da wani yaro, tahmiluhu, tana ɗauke da shi. Fa sa'alaha nafsaha, sai suka tambaye ta kanta, suna so su yi kwanciya da ita. Fa qalat, tace la wallahi, a'a, hatta taqtula hadha as-sabi, sai kun kashe wannan yaro. Fa qala, suka ce wallahi la naqtuluhu abadan, ba za mu kashe shi ba har abada. Fa dhahabat, tattafi. Thumma raja'at, sai ta dawo, bi qadahi khamrin, da ƙwarya ta giya, tahmiluhu, tana ɗauke da shi. Fasa'alaha nafsaha, suka tambaye ta kanta. Qalat la wallahi hatta tashraba hadha al-khamr, sai kun sha wannan giya. Fa sharaba, sai suka sha wannan giya su mala'ikun guda biyu. Fa sakira, sai suka yi maye. Fa waqa'a alaiha, sai suka afka mata, suka yi lalata da ita. Wa qatala as-sabiyya, suka kashe yaro. Falamma afaqa, lokacin da suka falka, suka farfado daga maye, qalatul mar'a, sai mace tace musu wallahi ma taraktu ma shay'an, tace wallahi buku bar wani abu ba, mimma abaitu mahu, wanda kuka kiya alayya, kuka ki aikata shi da nace koyi na shirka da kuma mi da kuma kisan yaro, Illa qad fa'altuma, face kun aikata shi, hina sakirtuma, lokacin da kuka yi maye, fa khuyyira baina azabid dunya wal akhirah, sai an ka ba su zabi tsakanin azabar duniya da lahira, fa ikhtara azabar duniya, sai sun ka zabi azabar ta duniya. Muna ji wannan? To yanzu in ka dibi number 1, ka diba wajen duniya akwai number 1, sai ya kawo yadda an ka fitar da wannan kissa. Ya ce ruwiyat hadhihi alqissa an adadin min as-sahabati wat-tabi'in, an ruwaito wannan riwaya daga adadi mai yawa na daga sahabbai da tabi'ina. Wa ruwiyat marfu'atan wa mawqufa, an ruwaito ta marfu'a, an danganta ta zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma an ruwaito ta mawqufa. To duk bayanin da zai kawo yanzu wannan ba mu da buƙatar shi, saboda ba muna son mu bi littafin ne tiryan tiryan ba, muna son mu samu inda za mu gane darasin kenan. Kenan wannan ya nuna wagga kissa da waɗansu suke cewa Isra'iliya ta ce zalla kaɗai, a'a, an ruwaito ta daga wasu sahabbai, an ruwaito ta daga tabi'ina, bal ma akwai waɗansu fuskoki ta zo an danganta ta marfu'a zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ya za mu yi da ita? Sai ya ci gaba da fiddo waɗannan kissoshin, ta zo ta wannan hanya, ta zo ta wannan hanya, ta zo ta wannan hanya. Yanzu mu zo safha ta 543. 543. Yace bayanu wajhul iskali fil hadith, don a nuna maka ta ina ne hadisin ya samu matsala. Tunda kun ga nan na ƴan Qur'ani suka cewa kai hadisi kaza ya ce kaza kuma aya ta ce kaza, kaga an saka cikin matsala kenan. To yanzu bari a nuna ma ga inda matsalar take, sannan a tai zuwa ga yadda za a bayani. Zahirul hadith alwarid fi tafsir al-aya, zahirin wannan hadisin da ya zo a cikin tafsirin wannan aya, anna Allah ta'ala, cewa Allah madaukakin sarki anzala ila al-ardi malakaini, ya saukar da mala'iku guda biyu, wa huma Haruta wa Maruta, su ne Harut da Marut, wa annahuma asaya Allah ta'ala, sannan cewa su sun saba ma Allah, fa sharibal khamra, suka shagiya, wa hakama bizuri, sun kai hukuncin zir, kina mana suka yi ƙarya, tunda wajen shagiya ina iya ƙarya duk ma bai sani ba. Wa qatala an-nafs al-muharrama, suka kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe ta, wa zanaya, suka yi zina. Wa hadha adh-dhahiru, to zahirin wannan athar mushkilun, yana rikitarwa, lima fihi min al-qadh bi ismati al-mala'ika, domin yayi suka zuwa ga isma ta mala'iku, an gane ko, alaihimus salam, wallati qarraraha alquran, kuma qur'ani ya tabbatar da mala'iku ba su sabo, fi ghairi ma ayatin, ba aya guda ba, li qawlihi ta'ala wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Mala'iku suna mi tasbihi al-laila. Ne al-laila? Dare. Dare halitta ne ko ba halitta ba ne? Ha? To an nahara wa? To an ka ce mala'iku suna mai tasbihi. Eh? To zarfu zaman ina abin da aka yi ma tasbihi? A'a, abi a hankali, sannan muka yi mu gani. Sai ka karanta wannan aya so 100 baka hankalta ma wannan ba. Asalin maganar maf'ulun bihi an shafe shi. Yusabbihuna Allah. Shi kuma al-lailu wan nahar an yi mishi fatha, asalin shi fa'un ce kamata a kawo, saboda an shahe fa'un din ne an kai mai fatha. Asalin maganar yusabbihuna Allah ko yusabbihuna lillahi fil laili wan nahari. Tunda an ce ba sa saba ma Allah, idan an kace sun yi madare da yini tasbihi, ai sun bauta madare da yini, sun zammi, sun shirka. To yanzu kai kana cewa kai ka gane Qur'ani, an ka zo da wagga kai kaka. To shi yasa ƴan uwa yana da kyau mu rinka yi ma nassoshi karatu na fahimta. Ba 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 shikenan a ce na sauke.
Shikenan, na zo wajen malam wani na sauke littafi kaza, ba a sauke ba, ka gane? Saboda in matsala ta taso za a nemo ka. Yawwa. To ina ne dalilin mala'iku ba sa sabo? Saboda an ce aikin su dare da rana tasbihi suke yi, la yafturuna, ba sa yankewa. To tunda ba su yanke ba, babu zancen har su je su haɗu da wata mata ballantana su yi zina da ita. Mun gane da kyau. Sannan nan da an ka ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To sai mu zo safha ta 544. Masalikul ulama fi daf'il ishkal alwarid fil hadith. Sai malamai suka bi hanyoyin da za a tunkuɗe rikitarwar da ke cikin wannan hadisi. Lil ulama'i fi daf'il ishkal alwarid fil hadith maslakani. Kaji malamai sun bi hanya guda biyu. Wace hanya ce? Sun ka ce wa yara ashabu hadha maslak, waɗanda sun ka bi wannan hanya, maslaku tad'if al hadith, sun ka ce hadisi ne da'ifi. Wa yara ashabu hadha al maslak anna al hadith al marwiy fi qissati Harut wa Marut huwa min al isra'iliyat. Yana daga cikin abin da an karwaito daga Ahlul kitabi al mutalaffaqa. An gane ku? Wanda yake mutalaffaqa, talaqafa, hadidiya. Kusa in mutum na hadidiya abu bai tsaya shi dibi mai kyau da wanda bai da kyau ko? Kaga wannan ba za ka gane me yake ni wannan kalifa ba. Wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ko talaqafu. To wanga fi'ilin daga talaqafu shine wato almutalaffaqa, wadda musulmi wasu sun ka kwadado su, sun ka kwankwade su, an muslimati Ahlul kitabi, daga musulmin Ahlul kitabi. Wa anna raf'ahu lin nabiy sallallahu alaihi wasallam, daukakar da wannan labari a ce mala'ikun sun yi zina, khata'un, kuskure ne min qibali ba'd ruwat, daga sashen waɗanda sun kai riwaya. Idh sawabu, abin da addaidai, waqfuhu ala Ka'b al-Ahbar. Wannan riwaya ta tsaye daga Ka'ab al-Ahbar, wa huwa mimma akhadahu min kutubi Bani Isra'il. Shi ko ya ɗauko shi ne daga mi littafin Bani Isra'il. Ashe Bani Isra'ila da suka musulunta, wasu daga cikinsu suna ruwaitowa wani abu su gaya mami, su gaya masa habbai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ka'ida, ya ce la tusaddiqu ahlal kitabi, sai ce mi, kada ku gaskata su, kada ku ƙaryata su. Wannan magana in ka bar wannan hadisin haka ba za ka taɓa fahimta shi ba. Kar ku gaskata su in ba kun samu nassi ba cikin Qur'ani da sunna wanda ya gaskata su. Domin in nassi ya gaskata su, to nassin zaka bi. Mun gane? Kada ku ƙaryata su in ba kun samu abin da ya ƙaryata su ba cikin nassi. In an samu ayar da ta ƙaryata su ko hadisi, sai mun yi mu ƙaryata su. To in ba mu samu ayar da ta ƙaryata su ba ko hadisi, ba mu samu ayar da ta gaskata su ba ko hadisi, ya za mu yi? Ya za a yi? Na tawakkaf. Saboda mi? Allah ya ce yuharrifuna al-kalima amma wadi, suna caccanza waɗansu wurare. Allah bai ce duk abin da a hannunsu sun canza shi ba. Kada ka zo ka ƙaryata, yana daga cikin wanda ba su canza ba, ka ƙaryata magana Allah. Shi yasa Isra'iliyat wannan shine hukuncin su. To yanzu malaman da sun ka tafi cewa ya ce to wa ala hadha maslaku amatul ulama'i min mufassirin wa muhaddithin. Malaman tafsiri da hadisi sun tafi cewa wannan kissa ce daga Isra'iliyat an ka ɗauko ta, don haka ƙarya ce. Duba safha ta 445, sai ce wa qala al-hafiz Ibn Kathir. Kaga ya kawo magana tawa ta malam Ibn Kathir kenan nan don ka gane. Yanzu idan da za mu so mu ce mu karanta wannan magana tana da yawa, amma abin da nake so da kai kawai abin da zaka dubawa, dibo waɗanda sun ka ƙaryatar da wannan. A bari ma ga mai komo safha ta 400 544. Dibo ya ce wa mimman qala bihi, waɗanda sun ka ce hadithin nan ba gaskiya ba ne, yana daga cikin Isra'iliyat. Ibnu Abi Hatim ya ce wannan Isra'iliyat ne, wa Ibnu Hazm da Ibnu Hazm, wal Baihaqi da Imam al Baihaqi, wa Ibnu al Arabi da Ibnu al Arabi. Ibnu al Arabi ba Ibnu Arabi ba, intabih.
Akwai Ibnu Arabi, akwai Ibnu al-Arabi. In an ce Ibnu al-Arabi an kaka alif wal lam, al-Maliki shine wanda ke da littafi, dan malikiya ne, yana da littattafai ma masu yawa. Daga cikin su akwai Ayatul Ahkam da ya rubuta. In an ce Ibnu Arabi, akwai wani sufi, shi na daga cikin gulatu sufiya, wanda ada littafi Fususul Makkiya. To in ka ji ana magana Ibnu al-Arabi, kai ƙoƙari ka tantance wanne ne ake magana cikin su. Mai alif wallam ne ake zance ko wancan din? Saboda gakkata ka ɗauki hukuncin wancan ka ba wancan. To daga cikin su kuma wal Qadi Iyad, da Qadi Iyad, shi ma dan malikiya ne mai littafin Ash-Shafa. Wal Qadi Ibn Atiyya, da Ibn Atiyya, wa Ibn al-Jawzi, da Ibn al-Jawzi. Intabih, ba Ibn al-Qayyim ba, Ibn al-Qayyim daban, Ibn al-Jawzi daban. Wanga karatu ne wanda shi ma ya kamata ɗalibin ilimi ya hatara. Shi Ibn al-Qayyim ɗalibin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ne, shi kuma Ibn al-Jawzi ya gabace su da shekaru aru aru Baghdad ya zauna. Shi na da littafin Talbis Iblis. Muna ganewa? In baka bambanta malamai ba, sai ka ta yi kayi bincike ko ka faɗi magana, sai a ce maka abin da ka faɗi ba haka nan ba ne, sai ka ce ƙarya ne, sai a ce maka a'a, wancan wanda ka ce ya ce kaza ba shi ba ne, ka shiga matsala. Yanzu an ka ce Ibnu Kathir, ɗaliban ilimi da an ce Ibnu Kathir mi suke nufi? Sai su ce maka tafsirin Ibnu Kathir. Ko Ibnu Kathir biyu ne: akwai Ibnu Kathir mai tafsiri, ɗalibin Shekul Islam Ibnu Taymiya, akwai Ibnu Kathir alƙari al-Muqri, wanda shi na cikin qurra as-sab'a ko qurra'ul ashra. To an ce maka wancan ya rayu tun karni na biyu na hijira, wannan kuma ɗalibin Shekul Islam Ibnu Taymiya ne wajen karni na takwas ne, kaga baka iya bambanta su. In an ka ce Imamu Shatibi, kala biyu ne: akwai Shatibi na ilmul qira'at mai Shatibiyya, akwai Shatibi mai al-I'tisam wanda adda al-Muwafaqat, wanda yake kula da ilimin shari'a da maqasid shar'iyya, shi kuma daban yake. Akwai Mahmud Shakir, akwai Ahmad Shakir a zamanin mu. Ahmad Shakir shine wanda ya tahqiqin littafin Musnad na Imam Ahmad. Mahmud Shakir shi ko malami ne na tarihi, duk da yake na hadawa da ayyukan hadisi, amma yafi ƙarfi wajen tarihi. Yana da littafi mujalladi 10 ne, Mawsu'atut Tarikh al-Islami. To yanzu da yawa daga cikin ɗalibai in suka zo suka sunan malami, ba su bambanta cikin su wanne ne ya faɗa.
Wannan ma malam da yawa in dangane da abin da ya shafi malamai ne bai ma san.
Madalla, sai ka nemi wani littafi, ka nemi wani littafi sunanai Al'alam na Imamu Zirikli. Sannan ka nemi wani littafi A'lamun Nisa na Umar Rida Kahhala, Dr. Umar Rida Kahala. Sannan ka nemi littafi Mu'jamul Mu'allifin, wani malami ne shi Dr. Umar Rida Kahala, duk malaman da ya samu sun yi rubuce-rubuce, sai ce maka malami kaza ya yi littafi kaza, ya rayu a karni kaza, yana da littafi kaza, yana da littafi kaza. Shi kuma malami kaza ya rayu a karni kaza, ya yi bincike, ya yi rubuce-rubuce a fanni kaza da fanni kaza da fanni kaza. Manya-manyan littattafai ne muna da su. To ya za ka yi ka bambanta malaman? Haka aiki ya same mu. To mutahi ya ce wa Ibn al-Jawzi wal Fakhr razi wanda littafin at-Tafsir al-Kabir, duk da yake ilmul kalam ya yawa cikin tafsirin sa, wani lokaci sai ka kauce ma duk wannan ilmul kalam da ya kawo. Wal Khazin, da tafsiri na Khazin, shi na dama galibi nan ƙasashen mu na Hausa ake tafsiri shi, sai ce tafsirin Khazin, da shi da Jalalaini. Wa Abu Abdullahi al-Qurtubi, da Abu Abdullahi al-Qurtubi, wal Baydawi, da Imam al-Baydawi yana da tafsiri. Wa Abu Hayyan, da Abu Hayyan at-Tauhidi mai Bahr al-Muhit. Wal Hafiz Ibn Kathir, da Hafiz Ibn Kathir, wa Ibn Rajab, da Ibn Rajab, wa Abu Sa'ud, da mai tafsiri na Abu Sa'ud, tafsiri ne wanda ya ba balaga ta Alqur'ani ƙarfi. Wa Tha'alubi, da Imam Tha'alubi, wal Alusi, da Imam al-Alusi, wal Qasimi, da Jamaluddin al-Qasimi mai littafin tafsir Mahasin at-Ta'wil, wa Ibn Ashur, da kuma Imam Ibn Ashur wanda.
Wanda duk faɗa mai tafsirin at-Tahrir wa Tanwir, wal Albani, da Imamul Albani. Ilimi ba rigima bace. Da ya kawo waɗannan malamai sai ya sa maka number one. Kowane malami ya ce unzur ala tartib, kenan malaman nan yadda ni zoro, wadda ni joro maka sunayensu, kowane in ka dibi akan sunan shi, wanda ya zo na farko to littafi na farko nashi na, wanda ya zo na biyu littafi na biyu nashi ne. Me yasa ya bi wannan mas'ala? Saboda ƙarƙashin wannan ayar zai ɗauko duk tafsirin waɗannan malamai, sai ya gani shi sun yarda da ita ko ba su yarda da ita ba. Kaga sai ya bashi abu mai sauƙi ya ce maka duk waɗannan sun tafi akan wannan ra'ayi. To yanzu daga nan ya ci gaba da cewa qala fulan, qala fulan. Babu buƙatar yanzu tunda dai ya faɗi ra'ayinsu, yanzu tunda ba karatu ne muke yi ba na tantancewa sai mu ce a'a, waɗanda sun tafi akan wannan ra'ayin. Ba dole ba sai mun zo mun ce qala Abu Abdullahi al-Qurtubi kaza kaza ba, qala Ibn Kathir kaza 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 misali. A'a, ya isa. To safha ta 500 ko da 45, muna cikin ta har yanzu, riƙe da kyau. Istadalla ashabu hadha maslak, waɗanda sun ka tafi cewa wannan hadisin da'ifi ne sun kafa hujja, kana ji, bi adillatin, da dalilai, min ha ma nunazzilu mala'ikata illa bil haqq. Allah ce ba ma saukar da mala'iku sai da mi? Sihiri ko menene? Ƙarya ne kenan. Kaga wannan aya ta nuna wannan abin ba gaskiya ba ne. Dalili na biyu, wa qalu laula unzila alaihi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisuna. Yace haythu abtala Allah azza wa jalla annahu yumkinu zuhuru malakin ila an-nasi illa ila al-anbiya. Kina Allah ya bata cewa mala'iki ba zai zo ba ya bayyana sai ga mi? Sai ga annabawa. Ita ko Zara ba annabiya bace. To mu tayi gaba. Daga cikin dalilansu, wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura haythu qarana azza wa jalla nuzul almala'ika fi dunya bi ru'yati Allah azza wa jalla fiha. Saboda Allah ya hada ganin saukar da mala'iku da ganin Allah, dukansu abubuwa da waɗanda Allah bai yarda da su ba. To kenan tunda sun ce ko dai su ga Allah ko a saukar da mala'iku, Allah ya ce a'a, sun yi girman kai. To kenan ya nuna ba za a saukar da mala'iku ba da wata mummunar manufa. Abu na huɗu, sun ka ce Allah ce la ya'suna Allah ma amarahum, sai ce mi? Wa yaf'aluna ma yu'marun wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada subhana bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Wa hadha sarihun fi bara'atihim anil ma'asi. Wannan yana nuna mala'iku ba sa sabo. Abu na biyar, bari mu je na biyar, number 5, annahu ta'ala haka anhum yusabbihuna al-laila wan nahar. Allah ya ce suna yin tasbihi dare da rana, suna yin tasbihi gare shi dare da rana, la yafturuna, ba sa kasawa, ba sa gajiya. Wa man kana kadhalika imtana sudurul ma'siyati minhu. Wanda duk ya kasance haka ai ba zai saba ma Allah ba. To mun ji maganar waɗannan, kaga ashe ilimi ba rigima yake so ba. Kuma ilimi in baka da magabata dole na ai saurin kai kan bango, sai ka yi bincike kaga menene magabata sun ka faɗa. Almaslaku Thani, wasu daga cikin malamai suka tafi cewa kina hanya ta biyu, maslaku qabulil hadisi, sun karɓi hadisin wa tashihihi, sun inganta shi. Haythu dhahaba ba'd ulama ila tashih alhadisi wa qabulihi. Wasu malamai sun tafi cewa ana karɓa hadisin, suka inganta hadisin, suka karɓe shi, illa annahum lam yujibu anil ishkal alwarid fihi. Sai dai ya ce duk binciken da ya bai ga wanda ya ba da amsa ba akan mushkilar da ta zo. Tunda ya kamata in kai yarda da hadisin ka tuna akwai ayoyin da suke nuna mala'iku ba sa sabo. Daga cikin su akwai Ibn Hibban al-Busti, akwai Abubakar al-Haythami, akwai Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, babban malamin hadisi.
Akwai Imamu Suyuti. Suyuti ƙasar Misra ne, wata jiha ce ta Misra ake kira Asyut. To mutumin da ya fito daga wannan yanki sai a kira shi Suyuti. Na munan wani arzika kai Suyuti sunan wani mutum na da an mai da sai ya ce ku sa mai Sayudi. Kama a ce a'a, dan yanki kaza shine Suyuti, nisba ce. Wa Ibn Hajar al-Haytami, da Ibn Hajar al-Haytami. Intabe, kaga akwai Ibn Hajar al-Asqalani, akwai Ibn Hajar al-Haytami. Yasa in ka ji an ce Ibn Hajar ya ce, ka ce wanne ne daga cikin su. Duk da yake malamai sun ce da an ce Ibn Hajar aka yi shiru, Asqalani yake nufi, amma dai don tantancewa ta ilimi nemi ka tantance don ka a zo a waiwayo ka. Wal Munawi, da Imam al-Munawi, shine wanda malamin hadisi ne, ya abin nan littafin Imam Suyuti Sahih al-Jami' yayi aiki a kansa. Al-Jami' as-Saghir ke cewa Sahih al-Jami' na Sheikh Nasiruddin Albani. To kaga in ka ce duk malaman musulunci sun ce wannan abu Isra'iliyat ne, sai a ce maka a'a, ba duk malaman musulunci ba ne. Ibnu Hajar, sai ka ce a'a, Ibnu Hajar bai yarda da kissa ba, sai a ce maka gashi ya faɗa. Kuma dibo da ya kawo waɗanga malamai, kadiba number 4, sai ya ce unzur ala tartiba, kadiba akan tartibi, ma'ana yadda ya jero sunayensu, sai ka duba ka gani kowanne daga cikinsu ya kawo a cikin littafinsa, saboda a nuna maka ilimi ba rigima ba ne. Diba cikin littafin wani, kaga da ya kawo Ibn Hibban, ya ce Sahih Ibn Hibban, an gane ko? Yawwa, a mujalladi na 14, shafi na 63, a tsabar da take hannunsa kenan. Shi kuma Imamul Haithami, Haithami yake ba Haithami ba, da sa'un ne. Littafin shi Majma'uz Zawaid, mujalladi na 5, shafi na 68. Yace kuma kadiba cikin Fathul Bari, tunda an kawo Ibnu Hajar ko, mujalladi na 10, shafi na 235. Yace kuma kadiba cikin Al-Ujab fi Bayanil Asbab, shi ma littafin Ibnu Hajar ne, littafin da ya rubuta akan asbabun nuzul, amma bai kammala shi ba, Allah ya masa rasuwa tun cikin Bakara. Ina ganin ya fara littafin bai tsaya ya ci gaba da bincike ba, ya bashi ya ci gaba da rubuce-rubuce, manta har Allah ya masa rasuwa, shi na cikin Suratul Baqara. An gane ko? Yawwa. Yace kadiba a cikin Al'ujabu fi Bayanil Asbab, mujalladi na ɗaya, dama littafin juz'i guda ne, ni dai a tsaba da take hannuna, safha ta 317 da 327 da 343, da Alqaulul Musaddad, safha ta 38, shine sadun safha kenan. Yace jami'u ibn Hajar. Yace wa Durarul Muntathira fil Ahadith al Mushtahira na Imam Suyuti, safha ta 203, da Az-Zawajir an Iqtiraf al Kaba'ir na Imam al Haytami, ba Haythami ba, mujalladi na 2, shafi na 172. Yace wa Faidul Qadir na Imam al-Munawi. Mun ji wannan, kaji ashe cikin malaman musulunci akwai wanda sun ka inganta wannan kissa. To yanzu tunda mun ji wasu sun ƙaryata, wasu sun yi mi, wasu sun inganta ta, ya ce amma da sun ka inganta ta ba su ba da amsa ba kan iskalin da ke cikinta na cewa mala'iku ba sa sabo. Kaga ya kamata su ba da amsa akan wannan. Yace to mu zo a tarjih, safha ta 500 da ni da 47. Yanzu bayan ya kawo maganganun malamai, ba rigima ba ce, kowa an kawo maka ra'ayinsa, an kawo maka dalilansa, an faɗi inda ya faɗi wannan magana, wanda shi ne ba mu da kaga malami na wa'azi bai faɗi inda ya ɗauko magana, to hira ta shi kai. A to ilimi, duk ilimin da za ka yi magana kan shi an rubuta littattafai dubbai cikin shi. To shi kenan sai ka zo kai ta bayani, ba ka faɗa mana cikin magabata wa ya faɗi wannan magana, a wani littafi, sannan ma a wace ƙa'ida ta ilimi ka ɗora ka fitar da wannan hukuncin. Babu. Shi yasa wallahi masu ilimi da sun yi minti 5, 10 suna sauran tsararenka, wallahi sun san malami, sun san wanda ba malami ba. Don wanda yake da ilimi ana faɗa sai ce maka wannan mas'ala malamai sun tattauna akan ta, Da wane da wane da wane sun tai akan kaza, da wane da wane da wane sun tai akan kaza, da wane da wane sun tafi akan kaza, wane a cikin littafin shi kaza, wane a cikin littafin shi kaza, wane a cikin littafin shi kaza. Amma kowanne yayi amfani da dalili, ga dalilan wane, ga dalilan wane, ga dalilan wane, shi ko wancan ga dalilin sa, shi ko wancan ga dalilin sa, ga ka'idodin sun kai amfani da su. To sannan kuma mun zaɓi wannan ra'ayin akan wannan saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Sai wani zo shi ko yana ci maka, a kawai dai kai abin nan haram na. Eh, saboda mu mun diba dai mun ga abin nan kai da diba ka gani abin nan kawai haram na haka kawai. To wallahi mu tashi mu yi karatu. Irin wannan abin da muka saba wa'azi, wallahi za a kai ranar da irin wannan wa'azi bai yiwuwa. Kun ga sunna ta zo ta yaƙi malaman ɗariƙa, ta hana su karantar da tatsuniya a gidan rediyo da TV. Duk irin waɗannan littattafai na yaƙe-yaƙe na ƙarya duk ba su karantuwa. A zo a ce Fir'auna da garwa bakwai shi kari na shayi, ba haka ba? A ce asalin Fir'auna baban shi ne ya rasa haihuwa, ya yi ta neman haihuwa, ya yi ta neman haihuwa, sai ya roƙi Allah ya ce Allah ka bani ɗane ko da ɗan kafir kafir na, sai a yi Fir'auna. An ka ce kuma sunan shi ya samo asali ne daga ɓanna yake yi, sunan shi Aunu. To ɓanna shi kai ma mutane, da ya yi ɓanna sai a ce aina Aunu, sai a ce Aunu fir, sai an ka ce Fir'auna. Duka waɗannan biyar yaƙe su da a sunna ce, saboda an ce sai an tabbatar da ingancin wannan magana, sai waɗannan ƙisoshin na ƙarya duk suka ɓace. A baka tarihin yaƙin Aliyu da ya buɗe birni na harko, shina tare da Ragada'u, wata mata ce yan bala'i. Ragada'u in ta yi kaza, da an ka zo yaƙi, kahirai suka kewaye manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ko ina, sai da Abubakar shi na riƙe da tabzaha. In yayi haka ce wala haula wala quwwata illa billahi, nan kahiri dubu ga mutuwa. In ya ce wala haula wala quwwata Ragada'u. To da masu karanta waɗannan su ne malamai, amma zuwan da a wasu sunna sai ta yi mi, sai ta yaƙi waɗannan abubuwa. Yanzu malami ko an ce ya je gidan rediyo ya karanta waɗannan abubuwa, wallahi bai zuwa. To mu kuma da yanzu muke karatu, mun fara gane karatu, amma sai muka mi, sai muka ja da baya. Kasancewa kai kana da'awa akan sunna, ya kamata ka kafa ma magana ka dalili da Alkur'ani da sunna. Ba ka zo ba dan kai kana tare da ahli sunna kawai ka zo ka ce a buɗe ma kawai Bismillahir rahmanir rahim kai ta wa'azi. To wallahi ina gaya ma ƴan uwanmu, duk wanda ya ce zai ci gaba da irin wannan wa'azi na hira, wallahi za a kamo ka. Hujja sai ka kawo ta, sai ka sai ka kawo dalili. Mu karasa saboda lokaci ya fara dosar mu. Safha 547, tarjihi ya ce allazi yadhharu sawabuhu, abin da gaskiyar shi take bayyana daidai shi kenan. Yace wallahu ta'ala a'lam, Allah shine mafi sani, annal haditha la yasihhu raf'uhu lin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yace hadisin bai inganta ba a danganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji wannan tare da cewa akwai malaman hadisi da sun ce ni ya inganta, amma saboda an bi dalilai, an bi diddigin hadisin, tunda malamin hadisi yana iya yi kuskure. Yace wa anna raf'ahu khata'un min ba'd ar-ruwati, wasu masu riwaya ne suka kuskure suka inganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal asahhu, zance mafi inganci, annahu mimma akhadahu as-sahaba an muslimati ahli al-kitab. Shi daga cikin abin da sahabbai sun karwaito daga cikin mi, daga Ahlul kitabi, ka Ka'ab al-Ahbar, kamar Ka'ab al-Ahbar wa ghairihi da waninsa. Wa mimma yu'akkidu dhalika, abin da yake nuna haka, ya ce annahu qad warada, ya zo fi ba'd turuq hadith Ibn Umar, a sashen turuq na hadisin Ibn Umar, waqf al-qissa ala Ka'ab al-Ahbar, ta tsaya kan Ka'ab al-Ahbar. Wa hadha mimma yu'akkidu wuqu' al-wahmi min ba'd ar-ruwat, wannan yake nuna waɗansu ruwat sun yi wahami fi raf'iha lin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yace wa anna madar al-hadith, ka riƙe wanga mustalah ne na malaman hadisi, yan ce madarul hadith, makewaya hadisi, ma'ana zaka iske hadisi wani Hadisi sai a ce maka da'ifi ne ko? In aka ce maka da'ifi ne sai ka ce kai, sai a ce maka kuma ya zo cikin littafi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, 30, 40. Sai wani ce haba jama'a, yanzu hadisin ga zo cikin littafi 40 kuma a ce bai inganta ba, saboda ba aikin ka ba ne. Ana iya samun hadisi ma ya zo cikin littafi 1000 kuma ba hadisi ba ne. Mi an dalili? Saboda tana yiwa wanda ya yi riwaya hadisin nan makaryaci ne. To tun da makaryaci ne sai an ka gan shi can, an ka gan shi can, duk cikin sanadin hadisin ko ina akwai shi. Yau in ya zo hanya 1000, mi an kai kenan? Wuri guda ake. Shi yasa yawan turuki na hadisi ba su ke nuna hadisi ya inganta ba. Kuma sai ka bambanta tsakanin hadisi da'ifi da sanadi da'ifi. Sanadi da'ifi daban, hadisi da'ifi daban. Hadisi yana yiwa yana da sanadi 10, uku ko huɗu ba su inganta ba, biyar sun inganta. Kenan sai da wato hadisi ne ingantacce, amma waɗancan ne ba su inganta ba. Yana daga cikin abin da da yawa daga cikin ɗalibai suke afkawa cikin kuskure. Shina buɗe hadisi yaga an ce hadha sanadun da'if, sai shiriki ce hadisi ne da'ifi. A'a, sanadin an ka ce da'ifi ne, ci gaba da karatu. Sai in an kawo duk hanyoyin da ya zo an tabbatar da babu inda ya inganta. An samu makaryaci cikin, tana yiwa makaryacin cikin kowace riwaya ya zo, koko cikin kowane sanadin akwai makaryaci. Kenan in makaryata sun ka taru duk dai magana ƙarya ce. Amma in babu makaryaci an ka samu ya zo cikin hanya 30 ko 40, sai a ce wato at-turuqu yu'adidu ba'daha ba'dan. Wanga duk abubuwa ne wanda ba mu kula da su. To sai sun ka ce wa anna madar al-hadith raji'un ila naqli Ka'ab al-Ahbar. Duk inda hadisin ya je kewayo, Ka'ab al-Ahbar aka iskewa an kutubi Bani Isra'ila da abin da ya cira ga Bani Isra'ila. Duk riwayar da an kabi an iske Ka'ab al-Ahbar, Ka'ab al-Ahbar, Ka'ab al-Ahbar, to madaruhu kenan. To sai wasu sun ka ɗauke shi daga Ka'ab al-Ahbar sun ka kai shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace kuma dalili na biyu, kana ji, anna turuqa ja'at ja'a anna turuqa allati ja'a al-hadith fiha marfu'an kullaha da'ifa. Duk hanyoyin masu rauni ne, wala yasihu minha shay, babu guda wanda ya inganta. Kaga tattaunawa a ilmanci. Yace abu na uku, annal haditha rawahu adadun min as-sahaba ghayru Ibn Umar. Wasu sahabbai sun ruwaito wannan hadisin ba Ibn Umar ba, walam yusarrih ahadun minhum bi raf'ihi lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu an sahabin da an ka samu ya danganta shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan su masu riwaya suna suka yi kuskure daga Ka'abul Ahbar sun ka tuma. Dalili kuma saboda sauran da suka ruwaito shi sun tsaya akan Ka'abul Ahbar. To ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10 duk sun tsaya ga Ka'abul Ahbar. Guda ya an yi rafuɗin shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yayin ya nuna waɗancan mi sun fi yawa kuma sun fi rinjaye. To sannan kuma anna fil qissati min al gharabati, a cikin kissa akwai gharaba, abubuwa na ban mamaki. Ma yu'akkidu kaunaha min qisas Bani Isra'il, abin da yake nuna daga cikin qisas Bani Isra'il. Wa bayanu zalika min wujuhin. An gane ko? Yace zan baka bayanin haka ta fuskoki daban-daban. Annal malakaini, cewa waɗannan mala'iku khuyyira baina azabid dunya wa abil akhirah, an ba su zabi tsakanin azabar duniya da ta lahira. Yace wa zalika fasidun, wannan kuma ya ce mi fasid. Mi an dalili? Li anna Allah ta'ala la yukhayyiru man ashraka bihi. Duk wanda ya shirka da Allah, Allah bai maka zabi, sai dai Allah ya ce maka tuba. Wa li annahuma in kanat sahhat tawbatuhuma fala uqubata alaihima. Kuma inda har sun tuba Allah ya karɓi tubansu, Allah ba zai musu ba. Daga ciki alwajhu Thani annahu jaa fi ba'd turuq alhadith, ya zo a cikin hanyoyin sashen hadisin, annal mar'ata, ita wannan mata, lamma fajarat, lokacin da ta yi fajirci, ma'ana kenan ta yi lalata da su, sa'adat ila sama'i, daga nan sai ta tashi ta yi sama. Kaga abin ya koma kamar yan kwallar go kenan. Mun san yan kwallar go da ya san animo kenan da ake kawo shi, muka ce ma yan kwallar go. Wasarat kaukaban, sai ta koma tauraro. Fa kaifa yu'qalu annaha tas'adu ila sama? Ya za a yi hankali ya karɓi cewa ta koma sama, wa tasiru kaukaban, ta koma tauraro, li mujarradi annaha fajarat, saboda ta yi aji fajirci da dukkan ruwan duniya idan suna can. Muna ji ko?
Yace to fa inna bi hadhihi alwujuh, saboda waɗannan fuskokin, fa bana bi hadhihi alwujuh, sai ya bayyana da waɗannan fuskokin du'ful hadisi, hadisin da'ifi ne, wa butlanuhu, kuma lalacewa hadisin ta bayyana, wa annahu la yasihhu raf'uhu, kuma bai inganta ba a ɗaukakar da wannan hadisi da Nabi sallallahu alaihi wasallam, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahu ta'ala a'lam, Allah shine mafi sani. Muna ganewa? Kaga sai da ya ciro kissoshin, ya biyo hanyoyin da sun kabi, ya bi abin da malaman hadisi suka faɗa, ya faɗi abin da malaman tafsiri suka faɗa, ya faɗi littattafan da suka faɗi wannan magana, ya kawo dalilansu, sannan a ƙarshe shi ya kawo nashi. Saboda Allah, cikinmu wani na gaskiya shi ba matsalar ilimi haka, saboda babu dogon bincike, da an kawo ma ka diba ka diba sai ka ce kai haram, ko in ka gana maka ce halal. Dan an ce ina dalili, ya ce ni da ka tambaya dalili, ni kamata aka tambaya dalili. To saboda Allah, wagga mas'ala kun ga guda ce muka ɗauka cikin awa ɗaya. Dan Allah, yanzu a wannan bayanin da muka gabatar, shin gobe idan zaka tattauna da wani akan wannan wurin, ya zaka shi? Kaga kana da madogaran da zaka koma a tattauna a ilmance. Muna ganewa ko? To akwai wani ra'ayi kuma wanda shi bai kawo shi ba. Wannan zan kawo shi ba don saboda ni na fi shi ilmi ba, a'a, ba dole ba ne dan na san wani abu sai ka san shi. Shine cewa malaman da suka tafi cewa lalle an saukan ma mala'iku da mi da sihiri, suka ce wannan baya nuna sun saba ma Allah. Sun ka ce dalilinsu Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun, sai sun bayyana ma yin sihiri kafirci ne. Suka ce Allah ya sauko da mala'iku ne su koya ma mutane sihiri, ba zan canza na ba, saboda mutane su bambanta tsakanin mu'ujiza da mi da sihiri. Sai suka zo suka koya ma mutane, amma mutane da suka iya, wani ya tsaya don ya kare addinin shi, wani ya shiga neman kuɗi. Magana ta ƙarshe wadda zan faɗa saboda lokaci ya yi halinsa shi ne, in kana son ka gane Isra'iliyat, zan baka littafi guda biyu sun tattaro duk Isra'iliyat kin da suke da alaƙa da tafsirin Ƙur'ani. Littafi na farko, al-Isra'iliyat fi kutubit tafsir na ad-Doktor Mahmud Hussein al-Zahabi. Ba Zahabi wancan ba, ɗalibin Shekul Islam Ibn Taymiyyah, wanda mu'asir ne, ƙasar Misr yake. Ya zama a ƙasar Saudiya, ya yi karantar da tafsiri, yana da littafi at-tafsir wal mufassirun. In ka samu wannan littafi, ba karatun shi za ka yi kai tsaye ba, bari in gaya maka. Ka karanta muqaddima, sai ka karanta mi fihras. To in ka karanta fihras, sai ka ɗauko littafin ka da kake tafsiri da shi, inda ya kawo kissa ta farko, sai ka zo daidai wannan aya da crayon, sai ka rubuta al-isra'iliyat lil-zahabi safha ta kaza, sai ka je aya ta biyu, duk sai ka kawo su. Littafi na biyu, al-isra'iliyat wal mawdu'at na Abu Shuhba, shi ba ɗan ƙasar Misra ne. Sai ka ɗauko shi ma ka karanta muqaddima, ka koma zuwa ga fihras, inda ya kawo kissa kaza, sai suka rubuta al-isra'iliyat li Abi Shuhba safha ta kaza, shi ma tun daga farko har ƙarshe. Kaga duk isra'iliyat da suka zo cikin tafsiri cikin awa ɗaya ko awa 2 ka same su, ka rubuta inda suke. Idan kana tafsirin Alqur'ani, da ka buɗa gida kafin ka hito, mas'ala kaza tana littafi kaza, shafi na kaza, sai ka ɗauko littafin. Kana zuwa wajen tafsiri, sai ka ɗauko littafin, sai ka buɗe, sai ka faɗi ga inda kissar ta zo, ga shafin, sai ka nuna ga dalilin da ya sa bata inganta ba. Ka yi gaba, na baka kyauta ruwan Allah. Abinda muke so matasanmu na sunna, duniyar gaba da za a yaƙe mu da ita shine duniyar shubuhohi. Shi yasa muke son mu tashi tsaye, mu san yadda in an zo da shubuha za mu yi raddi a kanta. Kuma raddi ba na cin mutunci ba, zagi ba raddi ba ne, yi ma mutum ƙage ba raddi ba ne, a'a, da dalili ne ake karya mutum. Ka ba mutum hujja, ka kawo littattafai, shi da kanshi zai yarda da cewa lalle abin da ka faɗi haka ne. Ka ce a'a, ni ba ni na kirkiro ba wagga magana, wani ya tafi kan kaza, wani ya tafi kan kaza, daga nan zai cewa wannan mutumin ba kan wallasa ba ne. Amma kana zuwa ka ce to bismillah Rahman rahim, za mu yi karatu, Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah. Jama'a, mu ji tsoron Allah, kun san wanda yake jin tsoron Allah, Allah zai taimake shi. Mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. In kana jin tsoron Allah zaka samu albarka. Kullum dai in kana jin tsoron Allah zaka samu kaza, shikenan wa'azi ya kare. A'a, mu koma mu bincike na ilmi. In an bijiro da mas'ala, kun ga yana daga cikin ma abin da yake ba mu matsala, ba mu da makatib manya, masu kuɗin mu da masu halin mu. Allah ya saka muku da alkhairi, kuna ƙoƙarin ku, kun gina masallatai, kun gina makarantu, kuna yi, amma ku gina makatib, a gina bibliotek babba wadda za a zo in mutum na da khutba ko muhadara. Malamanmu da dama wasu ba su da mustawan da za su iya koma maktaba, wasu kuma matsalar babu littattafan ne. To a yi maktabobi, guda ba ta isa, biyu ba su isa, ya kamata a ce gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina a yi maktaba. Sai malami in kana da khutba ka je ka ɗauko littattafai, ka rubuto khutbarka, ka ƙara da bai wanda Allah ya maka. Muna ganewa? In muhadara gare ka, ka tattaro mas'ala ka yi ma mutane bayani. In wa'azi ne gare ka, ya zamanto kana da maraji, kana da masadir. Amma irin wannan wa'azi na ƙauye babu laifi, mutanen ƙauye suna buƙata a koya musu wankan janaba da kabbara da sallah da ruku'i, ba sai ka ɗauki masadar da maraji ba. Amma kakka taho nan birni kana son ka gina ɗalibai, ka ce kawai za ka rinƙa musu bayanai ba tare da masadir da maraji ba da dalilai. Wallahi in mun kai haka muna ɓata maka mu lokaci. Mu gaya maka mu gaskiya. To na ja burki a nan. Na'am. Gaskiya ne wannan, tun kafin ka yi magana da shekara 2 na yi magana da wani ɗan uwa. Nace bai dace ba a ce garin nan babu jami'a ta musulunci, tunda musulunci ya farfado. Yamai jami'o'i na musulunci suna nan an gina. To da yake mutumin da yake Yamai da wanda yake, afwan, wanda yake Doso da wanda yake Tilberi, sai ya zo Yamai ya karatu. Maradi sun fara gina jami'o'i na musulunci, yanzu 'yan Najeriya ma suke zuwa su rubuta doktora a Maradi. Zandar an buɗa. To Difa, malam, kai kuma kai adalci, su ma ba su buɗa ba. Agadas ba a buɗa ba, garin Sheikh Jibril, malamin Sheikh Usmanu Dan Fodiyo. Tawa ba a buɗa ba, duk da Kwanne an yi ƙoƙari an buɗa. Kenan ya kamata a ce a buɗa, saboda aihuwa muke yi, muna da 'ya'ya, muna buƙatar 'ya'yanmu su yi karatu, kuma kuɗin nan muna da buƙatar mu sa su ne cikin aikin Allah. Waɗanda Allah ya hore ma, gaskiya kada a yi wasa da gina jami'a, a san yadda za a yi jami'an nan ta ginu, ko dan saboda 'ya'yanmu, hatta da mata. Yanzu mace in an ce an biya mata ko da nan Tawa zuwa Kwanni, mace ta balaga a tura ta gidan waɗansu, ko a ce tana da miji ta bar mijinta ta je Kwanni karatu. Mi zai hana a gina jami'a ta yi karatu a nan inda iyayenta kuma gaban mijinta in tana da miji? To masu hali, wannan aikin kuɗi, mu ba masu kuɗi ba ne, amma za mu gaya muku abin da Allah ya ci. Nan ya kamata mu ja burki. Abin da muka faɗa zaman to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Yan uwa, sai a je a shirya don a yi sallah ko? Kuma da mun yi sallah sai mu zo mu ci gaba